Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis, 6 ga watan Fabrilun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Yuguda. Hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu shanu guda biyu da tumaki guda 36 da kuma awaki guda 17, sai kuma rumbun ajiye abinci guda 19 sakamakon wata gobara da ta tashi a wani gida da ke ƙauyen Ɗanzago a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Hakan na cikin wani saƙon murya da Kabiru Isa Jafar ya fitar a madadin mai magana da yawun hukumar ACFO Saminu Yusuf Abdullahi.
Jami'anmu daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta sun fita zuwa wannan guri kuma sun isa da misalin 11:22. Da zuwan sun tarar da wani gida ne mai kimanin tsawon ƙafa da faɗin ƙafa 200, wanda yana ɗauke da ɓangarori guda tara da ɗakuna 17 da ginannen ɗakin ajiyar kayan abinci. Wutar ta shafi shanu biyu da tumaki 36, akuyoyi 17.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano ACFO Saminu Yusuf Abdullahi kenan da SFS Kabiru Isa Jafar ya yi magana a madadinsa. A nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya jagoranci wata tawagar manyan jami'an Najeriya domin fara mayar da 'yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya tilasta musu tserewa zuwa Baga Sola da Jamhuriyar Chadi. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a yau Alhamis ta ruwaito cewa mutanen da suka rasa mahallansu mafi yawancinsu 'yan asalin jihar Borno ne, inda suka shafe kusan shekaru 10 a gudun hijira sakamakon rikicin da ya shafi yankin tafkin Chadi. Sanarwar ta ce gwamnan ya tarbi mutanen ne a Baga Sola da yammacin jiya Laraba. Sanarwar ta kuma bayyana cewa a matakin farko na aikin dawo da su, za a mayar da iyalai kimanin 1,768 da suka ƙunshi mutane 7,790 zuwa Najeriya. Haka kuma kafin fara aikin, Gwamna Zulum ya halarci rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma Chadi da Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNHCR a Baga Sola. A nan ma dai wasu 'yan bindiga da ake zargin masu satar mutane ne sun yi garkuwa da tsohon Darakta Janar na Hukumar Kula da Masu Yi wa Ƙasa Hidima ta Ƙasa wato NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya. An yi garkuwa da Tsiga tare da wasu mazauna ƙauyen Tsiga da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara a jihar Katsina. Wani mazaunin yankin ya tabbatarwa da gidan talabijin na Channels faruwar lamarin ta wayar tarho a yau Alhamis. Ya ce an yi garkuwa da mutanen ne a jiya Laraba bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai suka mamaye gidan tsohon Darakta Janar na NYSC. Har yanzu dai gwamnatin jihar Katsina da kuma hukumar 'yan sanda ba su fitar da wata sanarwa ba game da sace mutanen ba. Shaidun gani da ido sun ce tsohon shugaban na NYSC na cikin waɗanda maharan suka yi garkuwa da su. Majiyoyin sun ce a yayin harin da ya ɗauki 'yan mintuna kaɗan, wasu mazauna garin biyu sun samu raunuka, ɗaya daga cikin 'yan bindigar kuma ya mutu bayan da abokan aikinsa suka harbe shi cikin kuskure. An tsinci gawar ɗan majalisar jihar Anambra, wato Justice Azuka mai wakiltar ƙaramar hukumar Onitsha ta Arewa. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya ne suka gano gawar a gadar Second Niger Bridge. Tun a watan Disambar da ya gabata ne aka sace ɗan majalisar a birnin Onitsha. Bayan shafe makonni ana bincike, jami'an tsaro daga Abuja suka kama wasu mutane da ake zargi da satar ɗan majalisar, inda suka kai jami'ar har inda suka jefar da gawar Mr. Azuka. Wannan dai shi ne karo na biyu da aka sace tare da kashe wani ɗan majalisar jihar ta Anambra a shekarun baya-bayan nan. Ko a shekarar 2022 ma an sace wani ɗan majalisa mai suna Okey Okayo, inda daga baya kuma aka kashe shi a wani yanki na jihar. Daga ƙetare kuma gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da rage kuɗin aikin hajjin shekarar 2025 daga Cedi 75,000 zuwa Cedi 62,000, wanda ya daidai da dala 4,130. Wannan dai na daga cikin matakin cika alƙawari da shugaban ƙasar wato John Dramani Mahama ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya sha alwashin rage kuɗin aikin hajji domin ƙara samar da sauƙi ga musulman ƙasar Ghana a gurin gudanar da aikin hajjin. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasar ya aika wata tawaga zuwa ƙasar Saudiyya domin sabunta tattaunawa da mahukuntan ƙasar kan tsare-tsaren aikin hajjin bana.
Ciki har da batun kuɗaɗe. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashe, ciki har da Najeriya, suka yi ƙari a kan kuɗin aikin hajjin. A nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba sai an buƙaci tura dakarun Amurka ba cikin shawarar da ya bayar na karɓe iko da yankin Zirin Gaza bayan fitar da Falasɗinawa fiye da miliyan 2 daga yankin. Cikin wani sabon saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ya ce Isra'ila za ta kula da yankin a madadin Amurka idan yaƙin ya ƙare. Bayan shan suka da shawarar ke sha a faɗin duniya, sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio ya dage cewa fitar da Falasɗinawa zai kasance na wucin gadi ne kawai, kuma ba an yi hakan ba ne domin cutar da su. A nan ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa jihohi biyu a yankin kudancin Sudan na dab da faɗawa mummunan ibtila'i bayan da sabon rikici ya ɓarke a cikinsu. A makon da ya gabata ne dai faɗa ya ƙara ɓarkewa a jihohin Kordofan da kuma kudancin Blue Nile tsakanin sojojin gwamnati da kuma mayaƙan SPLM waɗanda ba sa son biyayya ga kowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 80 ne suka mutu a babban birnin jihar Kordofan, inda ake tsare da fararen hula ake amfani da su a matsayin garkuwa. An toshe hanyoyin isar da kayan agaji ga ɗimbin mutanen da ke cikin tsananin buƙatar tallafi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. An dai kwashe fiye da shekaru 2 ana yaƙi a ƙasar Sudan tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun RSF, lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin tsananin yunwa da kuma tagayyara. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.